Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda zai je ya ɗauko Ummi ya kawo ta gidansu. Aka kirawo har da Bashir da Lawan domin tattaunawa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Dadi ya ce, "Zaid, ina Laila take? Ka sa mai aiki ta kira ta ta fito a yi komai akan idanta, domin ita ce musabbabin wannan taron." To Zaid ya ce tare da miƙewa ya shiga ɓangaren masu aikin gidan, ya aika ɗaya daga ciki ta kira Laila. Laila cikin tashin hankali ta fito, tana sakowa daga step hankalinta ya kuma tashi. Ganin su Ummi da Barista Bashir, ta haɗiye yawu da ƙarfi ko zai yi mata maganin bushewar makoshinta. Ta ƙarasa sakowa a hankali kamar wacce kwai ya fashe mata a ciki. Ta shiga a tamfa riga da zani har da mayafi kamar wata mumina. Wuri ta samu ta raƙufe a kan tiles ta zauna nesa da su, kanta a sunkuye. Ta kasa haɗa ido da kowa balle ta samu damar gaisar da su. Dadi ya gyara zamansa ya ce, "Ina mai baƙin cikin rashin mutum ɗaya a wannan wurin, wato Jalal. Hakika Allah baya zalunci kuma ya haramta shi a tsakaninmu, kuma ya ce kar mu yi zalunci. Bahaushe ya yi gaskiya ya ce kwana ɗaya na ɓarawo, kwana ɗaya kuma na mai kaya. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce kwana 1000 ta ɓarawo, kwana ɗaya ta mai kaya. Hajiya Laila, kin cuce ni, amma kanki kika yi wa. Jama'a, ba komai tara mu a nan ba face ina son ku sani Allah ya bayyana gaskiya. A jiya ya tona wa Laila asiri bisa ga mugun aikin da take aikatawa ba tare da na sani ba, wanda hakan ne ya jefa Jalal cikin halin da yake ciki a yanzu." Nan ya kwashe dukkan abin da ya faru jiya ya labarta musu. Mamaki ya cika su Ummi, tana tafa hannu da salallami. Ta ce, "Dama na san akwai ranar da gaskiya za ta bayyana. Kuma gashi ta bayyana. Ni da na san tarbiyyar da na yi wa Jalal ba zai taɓa aikata wannan mummunan aika-aikar ba. Alhamdulillah, Allah kai ne abun godiya da ka bayyana mana gaskiya tun ba a yi nisa ba." Ta ƙarasa magana tana fitar da hawaye. Dadi ya ɗora da cewa, "Na yi mamaki da Leah ta ɗauki tsawon lokaci tana cin amana ta ban gane ba. Sai da asirinta ya tono. Jiya na kalli duk bidiyon da Zai ya yi rikodin ɗinsa, lamarin Laila ya yi nisa. Ba masu Jalal ba kawai, hatta wasu mazan tana bi daban a waje. Kai canki Laila, da na barki da halinki da kuma fitowar rana da faɗuwarta, babu abin da na rage ki da shi. Na sha ce miki ki shirya mu tafi tare, amma sai ki kawo min uzuri. Wata ran zan kira ki a waya domin ki je ki same ni a ƙasar da na tafi, sai ki yasar da ni. Ashe abin da kike shuka kenan. In da haƙƙin aure ne, na fita haƙƙin ki, domin ni na san na yi ƙoƙari akan hakan. Wannan kuma ruwanki ne ke da Allah." Ya ƙarasa magana cikin rawan murya. Laila kuka take yi sosai kamar ranta zai fita, lalle yau ta ji kunyar da bata taɓa ji ba. Nadama ta rufe ta, a yau ne ta gane cewa ƙarya fure take bata ƴaƴa. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Alhaji, ka yafe min. Wallahi sharrin shaiɗan ne, ba zan taɓa zargin ka ba domin kana ƙoƙarin fita haƙƙina. Kuma duk abin da na faɗa a baya akan Jalal wallahi sharri ne, ni ce na neme shi." Nan ta soma ba su labarin tun daga farkon ganin ta Jalal da ya zo gaishe su, ta ɗora mai tarta a kansa, har zuwa ranar da aka kama su, ranar da ta kulla mishi sharri. Salati dukan mutanen falon suka ɗauka. Amina da ke kuka wiwi ta ce, "Allah ya isa tsakaninmu da ke, muguwa makira. Annamimiya wacce shaidan ya yi wa fitsari aka. Insha Allah sai kin wulaƙanta a duniya, ƙarshen ki ba zai yi kyau ba." Afra ita ma tana kuka ta ce, "Insha Allah rabu ba za ki yi kyakkyawan ƙarshe ba." Dadi ne ya dakatar da su ya ce, "Ya isa haka, ku yi shiru." Dada ta ci gaba da ba su labarin yadda ta yi ƙoƙarin shawo kan Lawal, bata gane cewa makirci suka haɗa mata ba. Zai ya murmushi ya ce, "Hajiya Laila kenan, to bari ki ji. Duk ni na shirya komai tsakaninki da Lawal tun lokacin da ya gaya min cewa ga abin da kika bujuro masa da shi, sai kawai ne amfani da wannan damar dan asirinki ya tono. Ke kin san na san wace ce ke, na san halinki sosai na bin maza. Ke da shedaniyar ƙawarki Salma, kuma shi Daɗi bai sani ba, hakan yasa kika shiga tsakanina da shi. Na haka Daɗi, kar ka zargi Lawal akan ƙoƙarin cin amanar ka, wannan duk shiri na ne." Dadi jinjina kai kawai yayi domin lamarin ya fi ƙarfin tunaninsa. Lala ta ɗago kai tana kuka ta kalli Daɗi.
Dan Allah Alhaji ka rufa min asiri, ba zan sake ba, wallahi sharrin shedan ne. Na san na yi maka laifi kala-kala. Ni ce na kalawa zai sharrin sata har ka kore shi daga gidan nan. Ta juya wurin Zaid, dan Allah zai ka yafe min. Na san na zalunce ka a lokacin da na raba ka da mahaifinka. Murmushin takaici Zaid ya tare da kauda kansa gefe. Ta kai dubanta ga Afra, dan Allah Afra ki yafe min akan raba ki da mijinki da ne. Wallahi duk sharrin shedan ne da yafi ƙarfi na. Afra ta ɗago jajayen idanuwanta wanda sai da ta tsorata ganin yanda idanta ya kaɗa. Har kin samu damar yin magana ko? To sai na kashe ki kowa ma ya huta, shegiya ma kira kin raba ni da farin ciki na. Afra ta isa gare ta kamar zakanya ta shaƙe wuyanta da ƙyar zar ya ɓamɓare. Ta tare da Bashir suka kwaci Laila da ƙyar, idanta sun yi ja saboda wahala. Laila ta kuma fashewa da kuka, dan Allah ummi ki yafe min na raba ki da ɗanki. Ki yi haƙuri ki yafe mini. Dadi ne cikin tsawa ce, ya isa haka, maza ki tashi ki bar min gidana. Na baki daga yanzu zuwa yamma duk kayanki ki kwashe su, na sake ki saki uku. Na haka maza ki fara haramar bar mini gida. Kuma ni ba zan ce miki komai ba domin kanki kika yi wa. Na barki da duniya ta ishe ki riga da wando. Laila ta fashe da matsanancin kuka mai ƙarfi. Shi ma ya daka mata tsawa. Malama ki tashi ki fita ki ba mu wuri. Barista Bashir ya ce ni ina ganin a maida maganar kotu domin a yanke mata hukunci. Da sauri Ummi ta dago kai, a'a Bashir, a barta da duniya, duniya ma ta ishe ta, kar ma ka ɓata lokacinka a kanta. Shi fa Allah tun a duniya yake sakayya, ka bar ta kawai da haƙƙin mutanen da ke kanta. Ƙwarai kuwa a barta da halinta. Lawan ne ya wannan maganar wanda tun ɗazu ya kasa cewa uffan. Haka Laila ta fita tana kuka mai tsuma zuciya, amma ko kaɗan babu wanda ya tausaya mata. Bayan kamar minti 5 falon ya nutsu suka fara jajanta ma juna tare da neman yafiyar juna bisa ga kuskuren da suka aikata ma juna. Dadi har da kuka yayi ƙarshe tashi ya bar falon saboda bakin ciki. Su Ummi duk sun yafe ma juna sun kuma ji daɗin yanda suka neme su har aka yi komai akan idon su. Haka suka mike tare da yi wa juna sallama. Har mota su Afra suka raka su. Barista Bashir shine ya kai su Ummi gida. Tun daga wannan lokacin zumuncin su ya gyaru, musamman Afra take kai wa su Ummi ziyara, wani lokacin har kwana tana yi a gidansu. Amina dai ta ki sake mata domin ita yanzu kishi da Afra take yi sosai akan Jalal. Gani take yi in ya fito zai mai da matarsa. A ranta ta ce wallahi ko da za ka maida ta ya Jalal, to fa sai na sanya Ummi kar ta amince. Sai ka ba za ka yarda ka maida aurenta ba, ni na yi zaman kishi da ke Afra, dan gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya bar miki yaya Jalal ba. Laila ta tattara kayanta ta koma gidanta na riga cikon. Ta shirya ta je gidan Hajiya Salma ta sanar da ita duk abin da ya faru. Salma ta jajanta mata ta ce to ai shikenan, ki daina damuwa ma tunda kin samu kuɗi sosai ta jikinsa. Sai ki fara wani business ɗin kafin ki samu wani mijin, sannan kuma ki ci gaba da sana'a tunda dama kina da masoya. Kin ga sai ki koma a cikin rayuwarki ta da ki manta da wannan bakin cikin. Dama Alhajin ai bai tsinana miki komai ba. Salma aure fa yafi ƙarfin wasa. Duk da haka na ji bakin cikin rabuwa da shi, amma shawarar ki kawai zan bi. Yanzu kina ganin wani business zan fara? Ki kwantar da hankalinki, Allah zai baki miji wanda ya fi shi ma. Yanzu ina ga ki buɗe shagon salon mana da make up, sai ki zuba ma'aikata kina samun na kashewa. Kin ga babu wanda zai yi zargin kina bin maza saboda kina da abin yi. Haka ne kuma har kin sa na ji farin ciki. Allah ya bar min ki aminiyata. Suka tafa tare da shewa suka ci gaba da tattaunawa. Binta duk wata shawara da ta bawa Saudat abin bai yi ba, ta yi ta yi da dawo ta dawo da Zaid gare ta, amma hakan bai samu ba. Ƙarshe dole ta ci gaba da addu'a Allah ya dawo mata da hankalin shi gare ta. Duk ta lalace, Momi ta yi tambayar duniya nan ta sanar mata abin da ke damunta, amma ta ce ba komai. Ga ƙiyayyar Jannar da ta ƙaru a cikin zuciyarta. Dadi ya ba mu Zaid dama da ya samar mishi mata, hakan ya yi wa Zaid daɗi kuma ya fara bincika masa wacce za ta dace da shi. Su Jalal suna isa gidan gwamna aka yi musu masaukin baƙi. Shiga ciki ya bar su don ya kintsa su, kuma aka cika musu gabansu da kayan motsa baki. Minti 15 ya ɗauka ya fito tare da matarsa Hajiya Sadiya. Wuri suka samu suka zauna cikin ladabi suka gaishe ta, ta amsa fuska a sake. Sannan ku da zuwa, Allah ya albarka.
Amin suka ce tare da kama bakin su. Gwamna ya tambayi Jalal matakin karatunsa. Ya sanar mishi, jinjina kai yayi. Shikenan, abin ya zo gidan sauƙi, insha Allah zan sama maka aiki a Abuja, sai ka kawo min takardunka nan da kwana 2 in ka huta. In kuma kana da zaɓin wani aikin, sai ka sanar min. Jalal ya godiya, "Yallaɓai, na gode sosai, amma in ba damuwa ina son a sama min aiki a nan Kaduna. Saboda ba na so na yi nesa da ummina tare da sista ɗina Amna da Jannat. Ina son kasancewa tare da su saboda ni ne babba." Murmushi gwamna ya yi, "To shikenan, ba damuwa. Zan sama maka lecturing a nan kwalejin, ya yi maka? In kuma akwai wanda kake so, sai ka sanar min in sauya maka ko in kai ka NNPC." Da sauri Jalal ya ce, "A'a, lecturing din ma yayi, nagode, Allah ya ƙara girma, ya sa ka gama lafiya." "Amin ya rabbi." Ya kai dubansa ga Janna, ya tambayi inda ta tsaya a karatu, ta sanar da shi. Gyara zama ya ce, "To zaki zana WAEC da NECO dan an kusa fara zanawa. Zan ba da sunanki a shiga cikin list. Sai dai a government school nake so ki zana. Nan unguwar Sarki. In kin gama zan baki direct entry na zuwa nan kwaleji ga dukkan course ɗin da kike so. Bayan JAMB ɗinki ta fito, shi ma zan ba da sunanki. Wani course kike so?" "Medicine nake so, amma in ban samu ba ko pharmacy ne." Ta karasa da murmushi. "To ba damuwa, zaki samu wanda kike so insha Allah. Allah ya muku albarka." "Amin, mun gode sosai, Allah ya ƙara buɗi." Hajiya Sadiya ta miƙe ta ajiye musu makullan mota guda biyu akan tebul ɗin da ke gaban su. "To ni ma ga nawa tukuicin saboda kun sanya bayan Allah cikin farin ciki sosai, har da ni a ciki. Allah ya muku albarka." "Amin Hajiya, mun gode, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi." Jalal ne ya yi wannan magana, haka suka sallame su cikin mutunci da kulawa. Motoci guda biyu iri ɗaya ash kala suka ci karo da shi. Suka fito harabar gidan. Wata mai aikin Hajiya ta biyo sa baya ta ce, "Wannan su ne motocin da Hajiya ta baku." Ta kwala wani direba kira, ya zo da gudu. "Ga wannan motar, ka ja musu ɗaya zuwa gida. In kun isa sai ka hawo Napep ka dawo." Ya amshi dubu ka ɗaukan musu ɗaya. Ya amshi 1,000 da ta bashi ya mata godiya. Jalal cike da farin ciki suka shiga motar ya ja su zuwa gida. A can gida Ummi, dangi ne da abokan arziki suka cika gidan. Sai barka ake ta yi wa Ummi da dawowar Jalal. Abinci aka girka mai yawa don walimar dawowarsu. Sauna an sha kwalliya ana jiran Jalal. Afra ba a barta a baya ba saboda wata kwalliya da ta shirya kamar za ta gidan biki. Barista Bashir da Zaid Lawal tare da abokansu sun yi dafifi a filin gidan, suna zaune akan fararen kujeru, suna hira da zaman jiran isowar su Jalal. Gida dai ya cika da jama'a ana ta hidima. Wannan su Jalal ne ya katse musu hirar, suka taso da sauri suka buɗe gate. Jalal ya kunno kai ya fakin a motar su. Ɗayan kuma direba shi ma ya shigo ya musu fakin. Ya ba su kiɗin, ya musu sallama ya wuce. Zan suka matsa inda ya yi fakin tare da nuna murnarsa a fili. "Gaskiya abokina, wallahi gidan yari ya sanya kun zama 'yan lele. Wannan abu haka har da kyautar mota, yanda ka san a maida ka ko za a ƙara samu mana kyautar gida." Bashir ne ya wannan magana cike da zolaya. Duka Jalal ya kai masa ya guce yana dariya. Mutanen ciki suka fito suka mamaye Jalal. Samuna sai washe baki take yi tana masa sani da zuwa. Ya amsa cike da zolaya ya ce, "Samuna, an girma." Dariya ce ta rufe fuska ta ce, "Kai ya Jalal, daga zuwanka zaka fara ko?" Mamaki ne karara a idan Jalal ganin har da Afra a cikin masu yi mishi sannu da zuwa. Kallo ɗaya mata ya maida dubansa wurin inda matar kawunsa suka gaisa. Ummi saboda farin ciki tsayawa ce daga nesa tana kallon sa tare da zuba murmushi. Duk abin da suke yi babu wanda ya buyi ta kan Jannat. Hakan ya sa kewar family ɗinta ya cika mata zuciya. Nan take ta ji wasu hawaye masu zafi suna ƙoƙarin zubo mata. Ummi ce ta hango ta daga can gefe ta rakufe, sai ta ji ba daɗi a ranta. Da sauri ta raba mutane ta je wurin Jannat. Jalal ya kalli inda Ummi ta isa, lokacin ne tana da Jannat. Nan take shi ma ya ji ba daɗi. Da sauri ya isa wurin. Kallo sai ya koma wurin su Jannat. Nan take Safura kishi ya motsa da ganin Jannat. Amna kuma ƙaramin tsaki ta ta shige ciki. A ranta haka kawai take cewa, zaki zo ki takura wa mutane. Ki je gidan ubanki mana. Ni ban san ma kin bibin da yasa ya Jalal ya ce za ta zauna mana a gida ba.
Dr. Zad ya ƙarasa shi ma wurin shi da Barista Bashir. Rungume ta Ummi ce tana cewa, "Sannu da zuwa 'yata, fatan kun fito lafiya." Kukan da take ne ta sa ta ta riƙe shi. Sai kuma ta kasa rikewa ya kubce mata, ta saki kukan har da shashsheka. Ummi ce ta bubbuga bayan ta, "Haba Jannat, me na kuka kuma? Kar ki bani kunya mana, ina miki kallon jarumar mata." Jalal ya ce, "Little Jan, me kuma na kuka? Yau fa ranar farin cikin mu ne." Harara Ummi ta sakar masa ta rabe shi suka wuce tana riƙe da hannun Jannat. Jikin Jalal ya sanyi ya bayan su zuciyarsa a jagula ganin Jannat na kuka. Har ɗakin Ummi ta wuce da ita, Jalal na biye da su. Ya shigo, dakatar da shi Ummi ta ce, "Je ka ɗakin ka kai wanka ka shirya, akwai sabbin kaya da na ɗinka maka. Kai da Jannat, sai ka sanya ka fito ka zo ka same ni a nan falo, sai mu ci abinci." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.